To a cikin shirin za ku ji sojojin Isra'ila sun zafafa hare-haren ƙwace ikon wasu yankunan Gaza wanda kawo yanzu mutum sama da 250 suka rasa rayukansu. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa za ta yi taro yau a birnin Bagadaza domin tattauna haɗin kan wasu kunce domin tattauna haɗin kansu wajen shawo kan matsalolin da yankin su ke fuskanta. Shugaban Najeriya da manyan hafsoshinsa na tsaro na laliban hanyoyin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke sake kunno a yankunan ƙasar, musamman arewa. A shirin Lafiya Zinariya za mu ji me ya kamata mai ciki ta yawaita ci domin lafiyar ta da na jaririnta.
Yawancin mata idan suka samu juna biyu ba lallai su iya cin abinci ba. Ƙanshin abinci ma yana damun su. So a wannan lokacin ana buƙatar mace mai juna biyu ta rage cin abinci mai maiƙo sosai wanda zai iya tada mata zuciya duk lokacin da ta ci abinci.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce sun soma kai sabbin hare-haren ƙwace ikon wasu yankunan Gaza.
The Israelis are really ramping up their military
Wakilin BBC ya ce Isra'ila na kai hare-hare ta ko'ina babu kakkatawa, sannan suna shirya sojojin da za su shiga Gaza domin tarwatsa Hamas da kuma sakin sauran mutanen su da ake garkuwa da su. Mahukuntan lafiya a Gaza sun ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa sun yi ajalin mutane sama da 250 daga safiyar ranar Alhamis. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce hare-haren da ake kaiwa haɗi da datse kai kayan agaji Gaza ba su da maraba da yunƙurin share al'umma daga doron ƙasa. Tsohon daraktan hukumar FBI James Comey ya amsa tambayoyi a ofishin jami'an hukumar leƙen asiri na ƙasa bayan shugaba Donald Trump ya zarge shi da yunƙurin kiran a kashe shi a shafin sada zumunta. James Comey ya sauke saƙon da ya wallafa, wadda ake gani ya yi amfani da wata dabara a kaikaici a shafin sada zumunta na Instagram yana kiran a kashe Trump. James Comey dai ya ce ba shi da masaniyar rahoton da ya wallafa na ɗauke da wata manufa, amma Mr. Trump na cewa ko yaro ƙanƙani ya fahimci abin da yake nufi.
He's since been interviewed by Secret Service agents.
Wakilin BBC kenan yake cewa Mr. Comey ya amsa tambayoyi a gaban jami'an hukumar leƙen asiri ta Amurka kan wannan barazana, duk da cewa ya goge saƙon da ya wallafa sakamakon sukar da aka riƙa yi masa. Sojojin Ukraine sun ce wani jirgin Rasha mara matuki ya kai hari kan wata motar bus da ke ɗauke da fararen hula a yankin Sumi tare da ajalin mutane takwas. Akwai kuma wasu biyar da suka jikata. Jami'an lafiya da agaji na hanyar zuwa inda abin ya faru. Har na zuwa ne kwana guda bayan tattaunawar wakilan Rasha da Ukraine a birnin Istanbul na Turkiya ba tare da cimma matsaya kan yarjejeniyar tsagaita wuta ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa za ta yi taro yau a birnin Bagadaza domin tattauna haɗin kansu wajen shawo kan matsalolin da yankin suke fuskanta. Shugabannin Iraki sun yi maraba da ɗage takunkuman da Amurka ta yi wa Siriya, suna mai cewa hakan zai taimaka wajen farfaɗo da ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Amma shugabar ƙwanƙwarya na Siriya Ahmad Al-Shara ya ce ba zai halarci taron Bagadaza ba. 'Yan siyasa da dama da ke tare da Iran da ƙungiyoyin mayaka a Iraki sun nuna ƙarara ba sa tare da Alshara, wanda ya kasance tsohon shugaban mayaƙan jihadi. Tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ce zai bar jam'iyyarsa ta PPP kafin zaɓen da aka shirya domin ya gurbin sa sakamakon tsige shi a watan da ya gabata. Jam'iyyarsa ta fuskanci matsin lamba kan ta kori Mr. Yoon, wanda ke fuskantar tuhuma kan manyan laifuka biyu bayan yunƙurinsa na kafa dokar sojin da bata yi nasara ba a watan Disamban bara. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Mr. Yoon ya ce zaɓen na watan gobe wata dama ce na kawo ƙarshen tsarin kama karya da ɗabbaka dimokuraɗiyya mai sassauci a Koriya ta Kudu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namun ne daga Isra'ila, inda Isra'ila ke cewa tana fuskantar matsin lamba hatta daga aminanta na kud da kud kanta ɗage haramcin makonni 10 da ta ɗauka na hana shigar da kayan agaji zirin Gaza, lamarin da ya hana shigar da kayan abinci da magunguna da man fetur. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Duk da shaidar zahiri da ake gani ta matsananciyar yunwa ga al'ummar Falasɗinawa, Isra'ila ta sanar da shiga kashi na biyu na farmakin da sojoji suka sabunta a murƙushe mayaƙan Hamas da karɓe ikon wasu yankunan zirin Gaza. A daren jiya ne dai aka fara farmakin mai taken Operation Gideon Charlotte.
Wanda Isra'ila ta ce shine mataki mai mahimmanci da zai kai ga kwato sauran 'yan ƙasar da Hamas ta yi garkuwa da su. Babu dai wata alama ta za a ci gaba da tattaunawa bare a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta nan kusa. A cikin kwanakin da suka gabata dai ɗaruruwan farar hula Falasɗinawa su ne suka mutu a sansanonin Jabaliya da Bet Lahiya da kuma Darul Bala. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren makaman roka da na atilari wanda Isra'ilan ke kaiwa sun hallaka sama da mutane 250 daga safiyar Alhamis zuwa safiyar yau Asabar. Muhammad Arushi ya rasa 'yar uwarsa a lokacin da aka kai wani hari a Algharara wanda ke kusa da Khan Yunus.
والله انا مش قادر اتكلم، هم ضربوا البيت وجوزها وهو وياها في الدار.
Ya ce sun jefa bam alhalin 'yar uwata da mijinta suna cikin gida kuma tana ɗauke da juna biyu na watanni 5. Babu wata alama ta kawo ƙarshen yaƙin nan. Mu tsiraru ne idan aka kwatanta da Isra'ila tunda tana da mataimaka. Babu wanda ke ƙoƙarin taimaka mana, an kuma kasa fidda mu daga wannan musibar. Muna jiran lokacin da mutuwa za ta riske mu. Ita ma Nora Abu Suhaima ta ce an kai makura a Gaza.
ما فيش قاعدة في بيتها آمنة، يعني ما فيش أي حاجة، وإحنا مش تابعين ولا لأي شيء.
Ta ce ba ma cikin wata ƙungiya, amma Isra'ila babu abin da take yi sai jefo mana makamai masu linzami. An jefe wani a gidanmu, kowa yana ciki, mun kasa shiga domin taimakon su. Kuma sama da shekara ɗaya da rabi kenan muna cikin ukuba. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce har-haren haɗi da toshe shigar da kayan agaji zirin na Gaza da Isra'ila ke yi daidai yake da aikata laifukan yaƙi da kuma share wata al'umma daga ban ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya da yawancin ƙungiyoyin agaji sun ce ana cikin gagarumin haɗarin fuskantar yunwa a ɗaukacin Gaza. A ɓangare guda kuma ana ganin ziyarar kwanaki 4 da shugaba Trump ya kai yankin Gabas ta Tsakiya, domin kuwa ba a mai da hankali kan batun halin da Falasɗinawan ke ciki da kai musu ɗauki ba. Ana kuma ganin ziyarar a matsayin taron gadi wadda za ta bunƙasa tattalin arzikin Amurka.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Shirye-shiryen na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, ana ta bayyana fargaba tare da gargaɗin cewa bari jam'iyyar adawar ƙasar wato PDP na iya rushewa kafin zaɓen shekara ta 2027 idan har ba a ɗau aniyar warware matsalolin da ke ta ƙoƙarin kassara ta ba gadan-gadan. Hakan da ya biyo bayan yadda rikicin shugabanci ya tarnaƙe jam'iyyar shekara da shekaru da kuma irin yadda 'ya'yanta da dama ke taficewa daga jam'iyyar suna komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Fitar farin dango da ake ta yi daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ana komawa APC mai mulkin ƙasar da kuma rikita-rikita da dai sauran rigingimu da suka dabaibaye jam'iyyar ta PDP tun kimanin shekaru 10 da suka gabata, duk sun sa ana ta hasashen za su iya yin ajalin jam'iyyar kafin ma a kai ga zaɓen shekara ta 2027. To sai dai jigajigan jam'iyyar irin su Sanata Umaru Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP na ƙasa, a yanzu kuma ɗan kwamitin amintattu da kwamitin zartarwa da dai sauran kwamitoci na jam'iyyar, suna kallon wannan fargaba da ake ta bayyanawa a matsayin wani merere ne kawai.
Wannan turka-turka ta jam'iyyar PDP an sha ganin irinta, kuma an hito cikinta kuma an ci nasara ga wasu jam'iyyu ba PDP kawai ba.
To amma mutane sai su ga kamar tunanin nan zai zama irin abin da akan ce biri yayi kama da mutum. Idan aka ga yadda abubuwa suka turnike, ga dai rikicin cikin gida, ga kuma yadda wasu ke tafi cewa daga jam'iyyar.
Ina so a lura cewa mutanen da ke fita cikin jam'iyyar PDP ba mutane ba ne masu jefa ƙuri'a, a'a, mutane ne waɗanda ake jefa ƙuri'a. Su nawa ne? So a wurinmu mun ɗauka cewa mutane na nan suna son jam'iyyar PDP fiye da yadda kake tsammani.
Wato kenan duk da abin da ke faruwa ku koge zau a jikinku.
Wannan abun yana tada mana hankali, gaskiya ne. Amma tada hankalin shi bai kai na yadda za a ce wai 2027 PDP za ta mutu kafin lokacin. A'a. Mu da muka rage a cikin jam'iyyar PDP, a bari a gani daga yanzu zuwa shekara 2026, in ka ɗauki wata ɗaya biyu zuwa wata 6 na wannan shekarar, ka ga me zai faru. Duk wa'anda ke barin PDP yanzu suna bari ne don neman wani abu, ko kuɗi, ko mukami a gwamnati, ko kuma ban tsoro. A ba ku tsoro a ce koma dole. To idan aka kawo wannan lokacin, za ka iska cewa kowa zai gane gaskiya, ko ya bari zai dawo ma jam'iyyar gaskiya, jam'iyyar da ita jam'iyyar siyasa ce, ba wai yin ta aka yi ka zo na zo ba.
Wannan shi ne matsayin da muke tunani, kuma shi muke kallo, kuma shi yasa ba mu shakku, ba mu jin tsoro, kuma ba mu girgida. Akwai mutane jajirtattu wa'anda kullum abin da suke shi ne ya za su ɗinke baraka mu koma yadda muke da.
Amma kuma duk da wannan bayanai irin na ƙarfafa gwiwa, masana na ganin koda jam'iyyar PDP za ta tsallake siraɗin wannan hasashe da ake yi mata, sai fa shugabanninta sun yi namijin ƙoƙari ta hanyoyin da suka dace. Ga kuma ta bakin Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero ta Kano.
To a gaskiya idan ba ɗaukan mataki ta yi ba, wanda kuma matakin ne ya zamanto demokaradiyya aka bari ta yi halinta, wato duk 'yan jam'iyya kowa ya ajiye ra'ayinsa sai shi kansa, a zo a zauna a tattauna wannan abu, a ɗauki matsaya ta demokaradiyya. Don ba haka aka yi ba, wannan rikicin ko da bai kai ta ga wargajewa ba, to zai mata babbar illa a zaɓen da za a tunkara na 2027.
Tun bayan kubucewar mulki daga hannun jam'iyyar ta PDP a shekara ta 2015, jam'iyyar ta auka cikin rikicin shugabanci wanda ya hana ta sakat har ya zuwa yanzu, al'amarin da ake ganin ya yi mata illa ta hanyoyi daban-daban har abin na ta ƙoƙarin durƙusar da ita. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To anan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne gana da manyan hafsoshin tsaro inda suka tattauna akan matsalolin tsaro da ma matakan da ake shirin ɗauka domin magance su. An dai gudanar da taron a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, daidai lokacin da ƙasar ta sake fadawa cikin sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a shiyar arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a yankunan arewa maso yamma da dai sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Taron dai ya zo daidai lokacin da ake samun karuwar matsalolin tsaro da hare-hare barkatai a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas da ma sauran sassan tsakiyar ƙasar, inda aka yi hasarar ɗaruruwan rayuka da dukiya mai ɗimbin yawa. Daga cikin manyan hafsoshin da shugaban ya gana da su akwai hafsan tsaro Janar Christopher Musa da hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede da hafsan sojan sama Iya Marshal Hassan Abubakar da na sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla da babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Bayan kammala taron ne hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya yi manema labarai ƙarin bayanin abubuwan da suka tattauna a wannan taro.
Mun samu shugaban ƙasa, mun zauna mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna muna damuwan shi yadda abubuwa suke tafiya, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki da mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙan jama'a kada su gaji.
Kazalika hafsan tsaron ya ce aikin samar da tsaro ba na dakarun soji ne kaɗai ba, ya waje ba al'umma su fahimci faɗa ne da ya game kowa.
Domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta a wuri, abin bai kamata ya haka ba. Kuma kada mu yadda irin mutanen su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all, su bari. In mu haɗa kai da masu 'yan tsaro, 'yan tsaro suna son wannan abin yayin da Najeriya za ta zama da lafiyan jiki. So abin da muke roƙa, kada a gaji, in an ga abin da bai kamata ba a yi reporting, za mu ɗauki mataki.
A cewar binciken da BBC ta yi bisa bayanai da cibiyar SBM Intelligence, wani kamfani da ke tattara bayanan tsaro a nahiyar Afirka, har-haren da ake danganta da mayaƙan Boko Haram sun karu a wannan shekara ta 2025, kuma sun kai hare-hare har 10 a cikin watanni 2 a garuruwan Marte da Monguno da Gwoza da Dikwa da sauransu, inda suka kashe goman dakarun sojan Najeriya tare da kona sansanoninsu. Haka ma kwanan nan akalla mutum 10 ne aka kashe tare da sace shanu a wani sabon rikici da ya barke a yankin karamar hukumar Riyom a jihar Plateau. Baya ga haka, jihohin arewa maso yamma na ci gaba da fuskantar har-harin 'yan bindiga, musamman Sokoto da Katsina da Kaduna da Zamfara, inda kwanan nan ma ɗimbin jama'a suka yi ƙaura daga gidajensu a garuruwan Bafarawa da Kamarawa bayan wani wa'adi da ɗan bindigan nan Bello Turji ya basu na su bar garuruwan su ko su fuskanci farmaki daga rundunarsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To madalla, kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labarai. Akwai yadda 'yan Boko Haram ke amfani da TikTok wajen yaɗa manufarsu a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar. 7 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
To a cikin shirin an ji ƙungiyar ƙasashen Larabawa za ta yi taro yau a birnin Bagadaza domin tattauna haɗin kansu wajen shawo kan matsalolin da yankin su ke fuskanta. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da lafiya zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa Habiba Adamu. Ina mata masu ciki da iyayen yara ƙanana, ku kaɗa kunnuwanku ku ji. Yau shirin ya zo muku ne da wata masaniya kan abinci mai inganci na sanar da ku yadda za ku haɗa abinci mai gina jiki da zai gina lafiyar ku. Da wasu bayanai da hukumar lafiya ta Burtaniya ta wallafa a shafinta na intanet kan tafiyar da rayuwa cikin ƙoshin lafiya sun yi nuni da cewa hakan na da matuƙar muhimmanci, musamman ma ga mace mai juna biyu. Inda hukumar ta ƙara da cewa abu ne da ya dace matuƙa mai ciki ta ci abinci nau'i daban-daban a kullum domin samun sinadaran da ita da ɗan tayinta ke buƙata. Shafin ya kuma bayyana cewa yana da kyau mai juna biyu ta ci karin kumallo ko kalaci mai inganci, don hakan zai kare ta daga cin abinci gutsi-gutsi masu kitse sosai da masu sukari ainin. Kadan jaku da nisa, bari mu je ga hirar da na yi da wata masaniyar abinci mai inganci. Hajara Idris na aiki ne da asibitin koyarwa da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya, kuma na fara ne da tambayar ta kowane irin abinci mai gina jiki ya kamata mai juna biyu ta ci? Sai ta ce.
Wadda take da juna biyu akwai abinciccikan da ake so ta riƙa amfani da su ko tana ci domin ta inganta lafiyar jikinta ta kuma inganta lafiyar jinjirinta. Na farko, muna da abinci kashe-kashe wajen kashi shidda. Muna da abinci mai bada ƙarfin jiki wanda ake kira carbohydrate, da abinci mai gina jiki wanda ake kira proteinous food. Muna da abinci mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya, wato 'ya'yan itatuwa, fruit and vegetables. Ruwa ma abinci ne shi kanshi. So cikin wa'annan nau'ikan abincin, abin da ake so mai juna biyu ta riƙa amfani da su su ne abinciccikan nan wanda aka zayyana kusan kashi shidda. Ta tabbatar cewa lokacin da za ta ci abinci suna ƙunshe a cikin wannan kwanon nata na abinci. Baya ga guda ɗaya wanda ba lallai ya kasance a ciki ba, wato su ne 'ya'yan itatuwa. Ba lallai sai ka ce ka cire kuɗi maƙudan kuɗi ka je ka sayi abubuwan da za su inganta maka lafiya. Muna da abinciccika kewaye da mu, su gero, shinkafa, masara, wake, waken suya da sauransu. Idan za ta iya haɗa shinkafa, wake da ganye da 'yan kayan miya wanda za ta iya haɗa su tumatiri, tattasai, albasa ta dafa. Wa'annan nau'ikan abincin guda shida sun tabbata a ciki, saboda lokacin da za ta dafa wannan abincin za ta ƙara da ruwa, shine ƙari na rukunin abinci na shidda. So idan kowane lokaci mai juna biyu tana amfani da irin waɗannan nau'ikan abincin, jikinta zai zauna da lafiya, jinjirin jikinta ma zai zauna da lafiya, kuma a lokacin haihuwa za ta samu yaro lafiyayye wanda ba lallai ya iya faɗawa cikin ƙangin yunwa ba da taimakon Ubangiji. Baya ga wannan, za mu ga cewa yawancin mata idan suka samu juna biyu ba lallai su iya cin abinci ba. So a wannan lokacin abin da ake ba uwa shawara shine yawancin waɗansu mata suna fuskantar amai, ƙanshin abinci ma yana damun su. So a wannan lokacin ana buƙatar mace mai juna biyu ta rage cin abinci mai maiƙo sosai wanda zai iya tada mata zuciya duk lokacin da ta ci abinci. Abinci mai yawan sinadarai masu ƙanshi sosai wanda zai iya hana ta cin abinci. Idan tana yin wannan, da taimakon Ubangiji ba za ta riƙa yin amai akai-akai ba. Baya ga wannan, idan tana yawan amai za ta iya rage yawan abincin a lokacin da za ta ci, ta ci ɗan kaɗan, ɗan bayan lokaci kaɗan sai ta ƙara a hankali a hankali, zai taimaka mata a wannan nau'i.
To idan mace tana fama da amai, kamar me ya kamata ta buƙata saboda ta mayar da ruwan jikinta da ta ke zubarwa?
Wata 3 na farko ɗin nan idan mace na yawan amai, da zaran ta yi aman nan ana so ta maida kwatankwacin abin da ta amayas, domin in ba haka ba ruwan jikinta zai rage, yaron jikinta zai zama da damuwa. Abin da ake so cewa lokacin da ta yi amai.
Za ta ɗibi ruwa ta riƙa sha akai-akai. Wani lokaci ruwan ma in an sha shi ana haraswa. So abin da ake so a nan, wani lokaci za ta iya samun lemun zaƙi ko lemun tsami, daidai wanda take so, amma ya danganta in uwa bata da wata lalura, musamman in masu gyamban ciki, ana kiran shi ulcer ko. So wani lokaci idan kika sha wannan zai iya damun ki, amma idan baki da wannan za ki iya samun ruwa ki sa a gora, ki lugugwita wannan lemun, sai ki matsa ruwan, sai ki zuba cikin wannan ruwan da ke cikin gora. A hankali a hankali kina zuƙa kaɗan, ko da kin yi yunƙurin amai ba za ki iya amayas da shi ba. So a hankali a hankali za ki iya mai da ruwan jikinki a hankali. Baya ga wannan kuma akwai abinciccika. Idan kina yawan amai, ba lallai sai kin ci abinci mai tauri sosai ba, saboda ruwan da kike fita bai maida ba ki maida shi. Abin da ake buƙata a nan shine da zaran kin yi amai ki samu abin mai ɗan ruwa-ruwa kamar su ɗan koko haka, kunun gyaɗa, wanda zai ɗan iya maida miki wannan ruwan jikinki da kike rasawa a kodayaushe. So zai taimaka ƙwarai da gaske. Baya ga wannan sai kuma kamar yadda na fara bayani, ɗan cin abinci ɗan kaɗan, bayan 'yan mintocika kaɗan sai ki ɗan ƙara. Kada ki ce sai kin cika cikinki ko da kin zama kina son wannan abincin a wannan lokacin, domin zai iya ƙara sa yanayin aman ya ci gaba.
To kamar idan ciki ya je mataki na biyu fa, shi fa wanne abinci ya kamata ko me ya kamata mai juna biyu ta kula da shi?
Idan kika kai mataki na biyu, wato ciki ya shiga wata na huɗu, so a wannan lokacin za ki ga yawan aman ma ya ragu. Ba yawan amai, ba yawan kasala da sauransu, ya ɗan ragu. So a wannan lokacin ana so ki inganta cin abincinki, musamman wa'ancan abinciccikan da na magana da su na farko. Abinci mai gina jiki, mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya zai taimaka ƙwarai da gaske, musamman abinci mai gina jiki kamar su wake, waken suya, nama, kifi, duk wanda Allah ya hore miki za ki iya amfani da shi. In son samu ne kowace rana ya kasance abinci mai gina jiki yana cikin abincin da za ki ci, zai taimaka ƙwarai da gaske. Abinci mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya kamar su ganyayyaki, su zogale, su alayyahu, su kabeji da sauransu suna da amfani ƙwarai da gaske ga mai juna biyu. Baya ga wannan su 'ya'yan itatuwa, su lemu, su tuffa, su kankana da sauransu, duk za su taimaka wurin ƙara ba da sinadarai waɗanda za su taimaka ma jikinki da kuma yaron jinjirin da ke cikin cikinki, zai taimaka wurin inganta lafiyar shi da kuma girman shi. Domin wa'annan 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki suna da matuƙar amfani. Bincike ya nuna cewa suna kare garkuwar jiki daga rashin lafiya. A lokacin da mace ke da juna biyu, idan ba ta cin su, sinadaran in suka yi karanci a jikinta, yaron da za a haifo zai kasance ya rasa waɗansu sinadari wanda za su taimaka mashi wurin lafiyar shi, wanda zai iya kawo mashi matsala a bayan haihuwa. Musamman ganyayyaki waɗanda suke da koren kala, wato su alayyahu, ugu da sauransu. Bincike ya nuna cewa idan mace ta samu juna biyu akwai magungunan da ake badawa kamar su folic acid da sauransu. Su wa'annan sinadarai suna taimakawa wurin kare yaro daga rashin lafiya, musamman wata rashin lafiya da ke faruwa lokacin da yaro yake cikin ciki. Idan bai samu sinadarin folic acid ba, zai iya samu ya fito da bayan shi a buɗe da sauransu. So idan kina cin waɗannan ganyayyaki zai taimaka wurin ba da sinadarai wanda za su taimaka wurin kare yaro daga wannan cututtuka na rashin lafiya, kuma za su ba shi kariya wurin ya samu fata mai kyau, ƙwarin ido da sauransu. A lokacin da aka haife shi za a ga yaro ya zama da cikakken lafiya.
Da muka je mataki na uku, wato a watanni 3 na goyon ciki na ƙarshe, shi kuma fa?
So a watanni 3 na ƙarshe na goyon ciki, shi ma a wannan lokacin bincike ya nuna cewa yaro ya kusa gama girma har ma ya kusa an kusa haihuwar shi. So a wannan lokacin shi ma ana buƙatar uwa ta inganta cin abinciccika wanda za su taimaka mata domin ta samu yaro mai lafiya, domin ita kanta lokacin da za ta zo haihuwa ta samu ƙarfin yunƙuri wajen haihuwa. Saboda idan uwa a wannan matakin na ƙarshe idan ba ta da ƙarfin jiki, idan ba ta da ƙosasshiyar lafiya, ba za ta iya yunƙurin haihuwa ba a wannan lokacin. A wannan lokacin kuma yaronta zai iya fitowa da wata rashin lafiya.
Wata nakasa wadda ba za ta iya tunani ba, kuma ta danganta ne ga rashin cin abinci ingantacce wanda zai taimaka mata. Baya ga wannan, a wannan lokacin matakin na ƙarshe wanda ake tunanin lokacin haihuwa yayi, akwai abinciccikan da ake so mace mai juna biyu ta riƙa amfani da su domin za su taimaka wurin tsabtatacciyar haihuwa, a sami yaro mai kyau ba tare da ya fito cikin najasa ba. Musamman 'ya'yan itatuwan nan da na yi magana, idan kin ga cikinki ya shiga saura sati 2 cikinki ya cika lokacin haihuwa, a wannan lokacin ana so ki inganta shan 'ya'yan itatuwa. A wannan lokacin 'ya'yan itatuwan nan za su taimaka wurin fitar da duk wani abinci da zai riƙa tsayawa a lokacin a cikinki. Za ki riƙa fitar da shi ko da yaushe, saboda yawancin mata idan sun je haihuwa za ka ga akwai ana bayan gida da sauransu. Idan yaro ya fito a wannan lokacin, in a yi saurin goge shi ba, zai iya kasancewa zai iya samun wata rashin lafiya a wannan najasar da ya faɗo a cikinta. So abin da ake so shine idan kika zama mai cin abinci ingantacce wanda zai taimaka, 'ya'yan itatuwa mai gina jiki, mai kare garkuwar jiki daga rashin lafiya, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen sa yaron ki ya fito da lafiya, ke kanki ki haife shi cikin ƙoshin lafiya ba tare da cewa sai an shiga an yi tiyata ba ko kuma wani abu makamancin haka.
Idan aka zo mace ta haihu, a ce duk ta ci wannan ta kuma haihu lafiya, shin waɗanne irin abinci ya kamata ta kula da shi domin samun ruwan nono don kuma ya amfani jaririnta?
So bayan mace Allah ya sauke ta lafiya, abin da ake so ta yi kula da shi shine a kimiyyance a ɓangaren mu na masu kula da abinci lokacin da ake da lafiya da kuma lokacin da ba lafiya, wato dietitians, abin da muke ba iyaye shawara shine da yaronki kin haife shi cikin awa 1 ya kasance an sa yaro a nono, wato a yi masu shayarwa. In son samu ne muna faɗakarwa a yi shayarwar a nono tsagwaron shi wanda ake kira exclusive breastfeeding. Nono tsagwaron shi shine zaki ba yaro ruwan nono zalla ba tare da kin haɗa mai komai ba, saboda bincike ya nuna cewa a cikin wannan ruwan nono akwai ruwa wanda zai taimaka ma yaro daidai yanayin jikin shi. A ruwan nono tsabtatacce ne, gyararre, lafiyayye daga wurin Allah, haka Allah ya halicce shi. Ba lallai sai kin yi tunanin yadda zaki gyara shi ba, yadda zaki dafa shi da sauransu. Yanda yake ya fito haka yaro ya ingantar da shi. Za a ce a wanke nono kafin a ba yaro. A kimiyyance ko a asibiti abin da ake nufi da cewa a wanke nono ba ana nufin a tatsa wannan nonon a zidda shi ba, a'a, ana nufin a samo ruwa mai kyau mai ɗan ɗumi a goge kan nonon sai a ba yaro, domin wannan ruwan farko wanda yaro zai tsotsa yana da matuƙar amfani ga jikin yaro, domin yana kare yaro daga cututtuka na ƙananan yara.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin na yau. Amma ku kasance tare da mu a mako mai zuwa inda za ku ji yadda ake haɗa abinci mai gina jiki ga jarirai.
To madalla. A gaishe ki Habiba Adamu, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mu sallama da ku muna tunasar da ku cewa kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa muku. Babban labarinmu akan yadda 'yan Boko Haram ne ke amfani da TikTok wajen yaɗa manufarsa a Najeriya. Sai sauya sheƙa da mambobin mu ke yi zuwa APC ko a jikinmu in ji PDP. Akwai Bankin Duniya zai koma aiki a Syria da kuma ko duniya za ta fuskanci tsadar abinci mafi muni a shekaru masu zuwa. Akwai wasu ƙarin labaran wasanni wanda ke cewa Liverpool na son Wharton amma za ta iya rasa Elliot. Akwai dai da damar su a shafukanmu na sada zumunta. A madadin Badriya Tijjani Kalarawi wadda ita ce ta tsara wannan shirin, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.